Tom jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin tashar mu mai suna Jarumai TV. A yau ma mun kuma zo muku da jerin jaruman Kannywood maza na masana'antar Kannywood. Tun daga lokacin da aka haife su da asalin jihar da suke a zaune, wasu ma daga ciki har da garinsu da kuma inda aka haife su, da kuma asalin shekarunsu na haihuwa na gaskiya har zuwa cikin wannan shekara da muke ciki ta yanzu, wato shekarar 2025, wanda mun kawo muku adadin jerin jarumai ne na masana'antar Kannywood har guda ɗaiɗai har 15 a cikin wannan bidiyo namu, wanda ba tare ɓata lokaci ba za mu fara akan jarumi na farko. Amma kar ka manta, idan wani yana ɗaya daga cikin zuwan ka ziyartar wannan tasha ta mai albarka, ka yi ƙoƙari wurin danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu waɗanda za su nishaɗantar da kai akan lokaci da zarar mun ɗora bidiyon mu daban-daban a cikin wannan tasha tamu, wacce za ta ke ƙoƙari gurin kawo maka labarurruka na iya jarumai zalla akan wannan tasha tamu mai suna Jarumai TV. Tam ba tare ɓata lokaci ba za mu fara da jarumi fitacce kuma shahararre a masana'antar Kannywood, wato Rabi'u Rikadawa. Tabbas fitacce ne a masana'antar Kannywood, mafi akasari ko mu ce a yadda Rabi'u Rikadawa ya fito a cikin fina-finai daban-daban a masana'antar Kannywood. Ya yi fina-finai daban-daban waɗanda mutane dama kusan yadda yake fitowa kuma irin acting ɗin da yake takawa a masana'antar Kannywood, wanda Rabi'u Rikadawa yana fitowa ne a acting ɗin a matsayin mahaifi, ba a wani acting ɗin daban ba. Fim ɗin da ya fito da Rabi'u Rikadawa shine shirin fim ɗin wato Gidan Sarauta, wanda idan ba ku manta ba suke acting tare da wato Abale, wanda yake kiransa da Dada. Tabbas wannan fim ɗin ya matuƙar haska Rabi'u Rikadawa sosai, ya kuma matuƙar fito da shi a masana'antar ta Kannywood fiye da yadda baka tunani. Rabi'u Rikadawa dai a halin yanzu yana da shekara wato 53 cif cif a duniya, kamar yadda bincike ta tanadar mana, domin kuwa an haife shi 5 ga watan 2 ne a shekarar 1971. Tabbas wannan shine adadin shekarun Rabi'u Rikadawa. A halin yanzu yana da shekara 53 cif cif kamar yadda muka sanar da kai. Ba tare ɓata lokaci ba sai jarumi na gaba, wato jarumi mai suna Mustapha Naburaska. Tabbas fitacce ne kuma shahararre kuma shi ma a masana'antar Kannywood, domin kuwa shahararre ne wanda mafi akasarin fina-finansa ana saka shi inda zai yi barkwanci ne, domin kuwa tun bayan rasuwar marigayi Musa Rabilu Musa Ibro, tabbas Naburaska ya so ya kwaikwayi dukkanin wani acting na wato marigayi, domin kuwa ya yi gwagwarmaya sosai. A halin yanzu dai Mustapha Naburaska za mu iya cewa ya fi bawa wato harkar siyasa muhimmanci fiye da harkar fim, domin kuwa idan ba ku manta ba a halin yanzu ya fi ci a siyasa fiye da yadda ba a tunani sama da harkar fim ɗinsa da yake gudanarwa. Tom, shi ma dai Mustapha Naburaska a halin yanzu yana da shekara 40 kamar yadda bincike nuna mana, domin kuwa an haife shi a 20 ne ga watan 10 shekarar 1984. A halin yanzu yana da shekara 40 cif cif a duniya, kuma fitacce ne shahararre waɗanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe a masana'antar Kannywood kuma suka ba ta gudunmawa sosai fiye da yadda ba a tunani. Amma a halin yanzu jarumin ya fi karkata akalarsa kan siyasa. Sai jarumi na gaba ba tare da ɓata lokaci ba, wato Abba El Mustapha. Abba El Mustapha dai fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood shi ma, domin kuwa ya yi gwagwarmaya sosai fiye da yadda ba a tunani a masana'antar ta Kannywood. Ya yi fina-finai daban, fina-finan da suka shahara fiye da tunani, kuma ya ba da umarni ya shirya fina-finai. Domin kuwa Abba El Mustapha darakta ne kuma furodusa ne a masana'antar Kannywood. A halin yanzu shine shugaban tace fina-finai na jihar Kano baki ɗaya. Duba da yanayin dama shi Abba El Mustapha ɗan Kwankwasiyya ne fiye da yadda ba a tunani, bai taɓa yin motsi ko girgiza ba da barin jam'iyyar tasu. A halin yanzu Abba El Mustapha yana da shekara 46 cif cif a duniya. Kamar yadda bincike tabbatar mana, an haife shi a 21 ga watan 1 shekarar 1978, wanda idan ka lissafa za ka ga a halin yanzu shekarar Abba El Mustapha a duniya 46 daidai a duniya, domin kuwa shi ma ya jima a masana'antar Kannywood, kuma a halin yanzu suna ɗaya daga cikin waɗanda Kannywood take tafiya da su, musamman ma a nan jihar Kano baki ɗaya. Tam ba tare ɓata lokaci ba sai jarumi na gaba wanda za mu fara, wato Nuhu Abdullahi. Jarumi Nuhu Abdullahi fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood. Nuhu Abdullahi dai ya daɗe a masana'antar Kannywood kuma ya ba da gudunmawa sosai a masana'antar ta Kannywood.
Idan ba ku manta ba, Nuhu Abdullahi tauraruwarsa ta haska a baya wani ɗan lokaci kaɗan da ya fito a cikin shirin fim ɗin Labarina tare da masoyiyarsa Sumayya da kuma Faresdo. Wanda daga bisani aka daina ganin sa tare da Sumayya, wato Nafisa Abdullahi kenan, a cikin shirin fim ɗin. Nuhu Abdullahi dai a halin yanzu za mu iya cewa Nuhu Abdullahi na shekara 35 cif a duniya, domin kuwa an haifi Nuhu Abdullahi ne a shekarar 1989, wanda a yanzu cif cif in ka lissafa za ka ga shekararsa 35 kacal a duniya. Domin kuwa shi ma jarumi ne kuma tauraro ne a masana'antar Kannywood. Shi ma a halin yanzu ya karkata akalarsa kan siyasa fiye da yadda ba a tunani. Yana ɗaya daga cikin jerin jaruman da suka koma siyasa na masana'antar Kannywood, wanda suka haɗa biyu, siyasa da kuma wato ainihin harkar fim. Sai jarumi na gaba, wato jarumi kuma fitacce wanda tauraruwarsa ta fi kowane tauraro haska a masana'antar Kannywood a halin yanzu, wato Sadiq Sani Sadiq. Tabbas a kwanakin baya Sadiq Sani Sadiq ko kaɗan tauraruwarsa ba ta haska a masana'antar Kannywood, kuma Kannywood ba ta yi da shi sosai. Amma kwatsam ganin fitowarsa a wani shahararre kuma fitaccen fim mai dogon series, wato shirin fim ɗin Labarina, wanda ya fi kowanne shiri a halin yanzu tarin mabiya. Tabbas hakan ya janyo Sadiq Sani Sadiq a halin yanzu ya samu ɗaukaka sosai, wanda dukkanin akasarin fina-finan da ake gudanarwa a halin yanzu za ka ga ɗaiɗai fim ɗin da babu Sadiq Sani Sadiq, domin kuwa Malam Aminu Saira ya kankaro masa respect ɗinsa da fitowarsa MD Al'amin mai nasara a cikin shirin fim ɗin Labarina. Tom, jarumi Sadiq Sani Sadiq yana da shekara 43 kacal a duniya, wanda an haifi jarumi ne Sadiq Sani Sadiq a shekarar 1981, wanda shi ma a yanzu ya cika shekara 43 cif cif a duniya. Idan ba ku manta ba, kamar yadda muka sanar da ku, a halin yanzu jarumi Sadiq Sani Sadiq tauraruwarsa ta kowanne jarumi haskawa a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu shi ake yayi a kaf masana'antar ta Kannywood. Tam mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsallaka kan jarumi kuma fitacce shahararre na masana'antar Kannywood a halin yanzu, shugaba jagaba a masana'antar Kannywood, wato King of Ali Nuhu, King Ali Nuhu. King Ali Nuhu dai kamar yadda kuka sani shine shahararre ko mu ce King of Kannywood gabaki ɗaya ma. A halin yanzu shine fitacce kuma shahararre, wato mai bada umarni ko kuma mu ce darakta ne kuma producer ne kuma jagaba ne a masana'antar Kannywood baki ɗaya. Domin kuwa dukkanin wani jarumi da yake a masana'antar Kannywood a ƙasan Ali Nuhu yake, duba da yanayin Ali Nuhu shine jarumin da tun da tauraruwarsa ta fara haska har yau tauraruwarsa bata kwanta ba a masana'antar Kannywood, wanda ake ta gwagwarmaya da shi. A halin yanzu za mu iya cewa King Ali Nuhu ko mu ce King of Kannywood yana da shekara 50 daidai a duniya, wanda idan ba ku manta ba an haifi Ali Nuhu ne a shekarar 1974, wanda shi ma haka yanzu yana da shekara 50 daidai a duniya, kuma wanda fitacce ne da ya daɗe a masana'antar Kannywood, wanda ya lokaci tun lokacin su Ƙulu, lokacin su Rabilu Musa Ibro, lokacin su Yautai, lokacin su Mai Dawayya, lokacin su Samodara da dai sauransu. Waɗannan fina-finan duk Ali Nuhu da shi aka yi su. Tam mai sauraro, sai jarumin mu na gaba. Jarumi mai suna Adam A. Zango. Adamu Zango ko mu ce Adam A. Zango shi ma fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu za mu iya cewa shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda suke da mugun tarin mabiya da kuma masoya. Kaf Kannywood babu wanda ya kai Adam A. Zango tarin masoya baki ɗaya. Amma a halin yanzu tauraruwarsa ba ta wani haskawa a masana'antar Kannywood, wanda a halin yanzu yana ɗaya daga cikin daraktoci ko kuma ce producers na masana'antar Kannywood. Wanda in ba ku manta ba, Adam A. Zango ya samu tarin masoya da magoya baya a cikin shirin fim ɗinsa na Gwaska. Tabbas a nan ya fara lalubo masoya masu matuƙar buƙatar son wato Adam A. Zango. Adam A. Zango dai a halin yanzu za mu iya cewa shekararsu ɗaya da King of Ali Nuhu, shekararsu ɗaya da Ali Nuhu, amma sai dai bambancin watanni, domin kuwa shi an haife shi ne a shekarar 1985, wanda idan ba ku manta ba shi kuma Ali Nuhu a 1973 aka haife shi kuma da 85. A yanzu kuma yana da shekara 50 daidai a duniya shi ma, wanda yake da shekara 50 daidai. Sai jarumi na gaba, wato jarumi mai suna Sani Danja. Sani Danja dai shi ma fitacce ne kuma shahararre a masana'antar Kannywood, wanda tauraruwarsa ta haska sosai a kwanakin baya ko mu ce a baya.
Sani Danja yana ɗaya daga cikin waɗanda tauraruwarsu ta haska sosai a masana'antar Kannywood tun baya-baya, tun lokacin wato marigayiya budurwarsa wacce suka so su yi aure Allah bai yi ba. Sani Danja dai yana ɗaya daga cikin waɗanda ake yawan haskowa a fina-finai a baya. Sani Danja a halin yanzu za mu iya cewa da kai yana da shekara wato 50 a duniya, wanda shi ma an haife shi a shekarar 1973, kamar daidai da yadda aka haifi ragowar. Domin kuwa shekarun nasu sun zo daidai tsakaninsu su biyun. Shi ma jarumin ya yi shahara a masana'antar Kannywood sosai fiye da yadda ba a tunani, kuma ya taka rawar gani, ko mu ce Kannywood da Nollywood baki ɗaya. Tam duka duka a nan muka kawo ƙarshe a cikin wannan bidiyo namu. Idan ka ji wani kuskure, sai ka sa mana a comment section ko wata magana taka. Idan kana so ka ba mu shawara, duk dai ka sa mana a comment section a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato tashar mu ta Jarumai TV. Jarumai TV taku ce, za ta kasance da ku a koda yaushe gurin kawo muku labarukan jarumai zalla a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Jarumai TV. Jarumai TV taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa.